Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu kallon Afirka TV 3 a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bacin gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna muku lale marhabin tare da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, shiri mai farin jini, shiri na Ku Bani Shawara. Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da yake zuwa muku akwatin talabijin ɗinku a rana mai kamata yau a kowane mako a ranar Talata, inda shiri kan shigo kai tsaye domin tattauna dangane da abin da ya shafi addini, al'ada, zamantakewa da dukkan abin da ya shafi ci gaban rayuwarmu baki ɗaya a nan duniya zuwa ga lahira, inda shirin yakan shigo da baƙi masana na dukkan ɓangarorin abin da shirin ya kunsa domin mu tattauna da su, mu samu shawarwari, a shigo a samu shawarwari da kuma ƙarin bayani da kuma ƙarin fashin baki akan abin da ya shige mana duhu domin mu gudu tare mu tsira tare. Wanda wannan shiri na wannan mako ya yi babban kamu na babban masani, wato ainihin Sheikh Lawal Adam Giginyu, wanda malam sananne ne a wannan shiri mai farin jini a ƙwarai da gaske, wanda ya shigo a makonni da suka gabata ƙwarai da gaske, inda malam yakan shigo domin mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Sannan kuma malam kwararre masani ne, kuma kwararre ne akan abin da ya shafi halayyar dan adam, zamantakewa, musamman zamantakewan aure da zamantakewan yau da kullum, kama da abin da ya ƙunshi musulmi ga baki mu da waɗanda ma ba mu ba, domin mu inganta kuma mu kyautata mu'amalar mu, saboda kyakkyawan ɗabi'a tana da kima da kuma daraja a addinin Musulunci. Maudu'in mu na yau, masu kallo da sauraron mu, zai mai da hankali ne akan abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, wanda maudu'in shi kan shi yana da faɗi, amma mukan shigo cikin wannan shiri da maudu'ai masu faɗi saboda muna kishin ruwansu da kuma shawarwari dangane da abin da ya shafi hakan, saboda ababe ne na zamantakewar rayuwa da sukan shafi addini da ɗabi'a da mu'amala, sai a ta bandan-bandan a rayuwar nan. So insha Allah maudu'in yau, ko ba mu samu damar karkare shi a yau ba, masu kallo da sauraro, za a buɗe layi, za ku shigo kai tsaye. Idan mun samu lokaci za ku yi haƙuri, za mu ɗauka. Idan ba mu samu ba, diba da maudu'in sabida mu fito da ababen, insha Allahu ko da mun samu lokaci nan gaba za mu iya ɗorawa. Maudu'in ba maudu'i ba ne can a kusa yake, ma'ana rashin girmama na gaba, wanda da zaran an faɗi wannan maudu'i, kama daga cikin gida har zuwa waje, har mutum ya bar ƙasa ga baki ɗaya. So akan makallahu, kaji maudu'in mu na yau. Maudu'i ne mai girma, amma na san akwai shimfiɗa da kuma shigar da mu cikin maudu'in saboda mu fahimce shi ƙwarai da gaske, mu san inda za mu kama bi iznillah. Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Masu kallon mu, ina yin sallamar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A matsayin shimfiɗa dai da zan yi a wannan matashiya da ka faɗi shine rashin girmama na gaba. To, in an ce na gaba, to yana da fuska da yawa.
Ƙwarai.
Yawa, akwai na gaba a shekaru, na gaba a ilimi, na gaba a shugabanci, na gaba a jagoranci, na gaba a sallah, na gaba, na gaba, na gaba, na gaba suna da yawa.
Kwarai da gaske.
Amma dai ina ganin za mu fi ba da mahimmanci wajen abin da ya shafi fagen mu'amala din. Shine na gaba tun daga gida zuwa wajen gida, zuwa gari, zuwa jiha, zuwa ƙasa, zuwa ma duniya, kamar yadda kai bayani. Wannan shi za mu fi kallo. To na gaba dai shine kawai wanda ya ɗara ka wani abu, ko kuma wanda wani dalili ya sa a ƙarƙashinsa kake, a aiki ne, a koma me, yawwa, ko kuma a shekaru, ko ma me dai, in dai an samu wani sila ko wani sabab da ka zam kana aiki ƙarƙashi ko kana tare da shi, amma ka san cewa yana sama da kai, to ya zama na gaba. Don haka yana da wata kima da ya kamata ka kimanta shi da ita. Wannan ko da ɗan da ka haifa a cikinka ne.
Sai ta juye ya zama na gaba, kai baka zama ba, to yana da wani haƙƙi da ya kamata ka kula da shi.
Ya salam.
Domin in baka yi masa wannan girmamawa ba, to tozarta shi kake so kai.
Subhanallah.
To shi kuma daga nan kuma zai nuna cewa to shi ma tunda ba a recognize ba, a tabbatar masa da ba, to shi ma ba za a ga yadda ake so ba.
Eh, da wannan, ƙwarai da gaske.
Ana samun irin wannan. Eh, Allah ya sa mu dace. Idan muka taso za mu dubi shirin, za mu ɗauka ne tun daga gida.
Allahumma amin. Amin. Kwarai da gaske.
Hakika al'adunmu, Malam Usman, sun taɓarɓare da yawa, ta yadda muka duba baya, wato an taso da mutane da wani tsari na tarbiyya wanda in ka gansu addini kake gani a aikace.
Ya salam.
Yawwa, addini kake gani a aikace. Lokacin su ba wai tarin karatu ne da su ba.
Kwarai da gaske.
Ba ma ilimin ba, amma dai an mayar musu addinin al'adarsu.
Ya salam.
Saboda an ciccusa musu tarbiyoyin addini, musamman mu'amala, wacce Sayyidina Rasulullah ya ce addini al-mu'amala, ma'ana mafi yawan addini ne yana cikin mu'amala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafi yawan kusan 80 na musulunci yana cikin mu'amala. Aqida da ibada ba za ta ce ta kwashi kaso 20 ba. In ka yawa yawa, ana nufin yawan abubuwan da ake.
Kwarai da gaske.
To kaga su sai aka yi ƙoƙari ta tarbiyoyi da aka samu, aka ba su wani tsari da za su taso akan cikakkiyar wato tsari na sanin ya rayuwa take. Daga cikinsa tarbiyyar da suka samu shine akwai girmama na gaba. Shi sa da a kowane gida akwai mai faɗa aji. Mai faɗa ajin nan fa shi yake yanke hukunci. Duk inda ta kai ta zo ta je ta dawo, to wajensa za a dawo. Da da yake gida ne na gandu, to za ka ga akwai shugaban gida.
Kwarai da gaske.
Yawwa. Wannan shugaban gidan wani dattijo ne kila da ya girma kowa a gidan, ko kuma in bai girma kowa ba, yana da wata wato takassusi, wato wata baiwa da ake risina masa saboda ita, ko kuma yanayi ya sa shi ke shugabantar family din. To za ka tarar da a gidaje ma za ka ga ana yin wani dan zaure a waje. To wannan zauren kamar majalisa ce ta shawara.
Ya salam.
Yawwa, duk abin da ya taso a cikin wannan gidan za a kira kowa ko waɗanda abin ya shafa a yi zama, a ji bakin kowa, a ji maganar kowa. Ko ma mai ƙarshe in ya gama jin shawarwari da dalilan kowanne, shi zai hukunci. Wannan hukuncin idan ya yi shi, ba wanda ya isa ya ɗaga shi.
Ya salam.
Saboda girmama na gaba, saboda tsari da aka yi kawai. Kuma duk yadda mutum ya kai wannan abu hukuncin, ko ya mar daɗi ko bai mar daɗi ba, dole ya haƙura, domin jagoran gida shi ya yi wannan. A da mata da suke zaune tare da mijinsu, duk inda aka kai ga matsala, idan ya zo ya hukunci a gidansa, an gama.
Ya salam.
Yawwa, duk wani tada karen mace da wani wannan ɗinta da wani, kafin ya hukunci ne. Amma in ya zo ya ce ya saurari ko me, ko da ko kina ganin an kware ki, ko ba a miki daidai ba, ko ke ba a kula da matsalar ki ba, in dai ya riga ya gama hukuncin nan, to kowa zai bi. Ka yadda za ka gane masu sun taso a cikin biyayya, wato girma na gaba, in ka auri mace, da za ta zo, kishiyarta za ta zo, to sai an nuna mata sai ta girmama uwar gida. Daga cikin salon girmamawa ma ni da na sani, wanda na tashi na gani, shine ita amaryar in ta zo, abinda za ta ringa gaya wancan yaya.
Kwarai da gaske.
Yaya.
Kusan mu kanmu na baya baya, misali kanana, za mu ce shi sa wance zaka ji ana kiranta yaya. Ko ni na san gidaje da yaya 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 ake kiran uwar gida.
Ita Babbar uwar gida yaya ce, kowa ya zo yaya zai ci. Ita dai ba za a ji ta ambaci sunan saboda mai girmamawa.
Ya salam.
Kuma kaga wani tsari a da, ko fitowa za su unguwa, ba za ta shiga gabanta ba, ba za ta shiga gabanta.
Allahu akbar.
Ba yadda za a yi ta shiga gabanta. Yaya tana gaba, sannan su sai su bi kamar tafiyar agwagi, wata tana gaba, to haka suke tafi. Har ma da mutum yana da mata huɗu a da, to daga fitowarsu za ka iya gane ga babba, ga mabiyarta, ga saboda tsari na wato an gina su akan biyayya.
Ya salam.
Wannan fa bai hana su samu saɓani ba, ko da suna samun saɓani, amma za ka tarar wannan abin da aka gina suna kan shi, domin kamar karo ne da Tsarin al'umma idan ta ce ta bijire, shekaru kaɗan ne fa wannan baya ai wani abubuwan nan suke faruwa. Haka 'ya'ya, in an ce ga babban wa, daman Bahaushe ma ce ake babban wa uba.
Kwarai da gaske.
Yawa, kowa a cikin yaran gida yaya zai ringa ce mishi. Sannan kai ma shi in akwai wani mai bi, to waɗanda suke ƙasan wani shi ma wancan yaya ne, wancan ya haka ake Bi da bi.
Abin bi da bi kenan.
Wannan koda da saɓani ko ma me yake to, amma dai yaya.
Wannan girman dai na nan kamar bigire ne na shugabanci da ba wanda ya isa ya wasa da shi ko ya watsi da shi ko ya taka wani abu na wannan martaba.
Kuma duk abin da mutum zai sai ya taɓa ali da wannan nan manya, ko dai sai ka sanar da babban yayanku ya je ya gaya mahaifinku, ko kuma ka tunkari mahaifinku ya ce ka gaya babban yayanku.
Ya salam.
Haka an yi wani tsari wanda aka cusa tarbiyya ta girmama na gaba a tsari irin na da na gidaje. Amma yanayi da cewar an waye da cewar zamani an yi aka saki jiki, wai sai a ringa ta ba laifi ga zamani, zamani ne kawo kaza, zamani ne ka a'a, mun saki dai gwadaban da magabata suka riƙe na kula da tarbiyya. Yawwa, kula da tarbiyya da tsari da nizami, komai a mahallin shi. Tunda ta kai fa a tarbiyya irin ta da Malam Usman, wato da za a zauna cin abinci, ladabi ya kai ga kowa ya san na gaba da shi yana jiran sai ya tsoma hannunsa na ya tsoma. Malam Usman, sai ya tsoma hannu.
Allahu Akbar. Wani Wani tarihin mutum ya ji sai ya ce a wani littafi zai samu ya karanta.
Ana ajiye kwana abincin to. Shi ne magana mana. Sai ta kai ga abincin aka ajiye inda mahaifinku, to sai kun jira. Rashin ladabi ne hannun kai kan abinci bai fada ta ba. In shi ne sai ya fara ci su ne ce muku bismillah. To an yi ce bismillah ɗin, kowa ya san na gaba da shi zai sa ido, bari wane ya fara sawa. Wannan fa ko yaya aka taho da abin, kuma wannan tarbiyyar musulunci ce.
Kwarai da gaske.
Tarbiyya ce wacce ita ai musuluncin nan ya koyar. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ce ya taɓa kasancewa a da'ira ko zama da sabon shi, ya zama na inda Sayyidina Abubakar yana nan, to yakan miƙa Sayyidina Abubakar wani abu kafin ya miƙa wani. An ce ya sha abin sha, sai zama na kamata dama za a bayar a yadda yake a sunna, eh? Sai ya zama kuma dama ba Sayyidina Abubakar ba ne, kuma Sayyidina Abubakar yana hagu, kuma ga wani nan a zaune a dama. Amma saboda tabbatar da wannan girman da cewa na gaba na gaba ne, Sayyidina Rasulullahi sai ya ce to kai kamata ka sha, amma muna neman alfarma, za mu ba Sayyidina Abubakar.
Kwarai da gaske.
To abin kuma haka ya kasance, bi ma'ana tsari ne na girma. Lokacin da za a fita Badar, a gurguje, ɗin darasi ne, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashiru ilayya, ba ni shawara. Lokacin da aka fito da nufin kama ayari, ba a samu ayari ba, sai aka samu labari Ƙuraishawa sun fito da shirin yaƙi. To sai da Rasulullahi ya ga to alƙawarin ku da muka yi da ku babu yaƙi a ciki, saboda ya kamata in jinjina yanzu. Saboda shi sai na komai nasa na tsari ne.
Kwarai da gaske.
Ya nemi shawara, amma da ya ce a bani shawara, duk taron mutanen nan 300 da yan kai ba wanda ya motsi, saboda tarbiyya an san tunda Sayyidina Abubakar yana nan, a jira a ji wace shawara zai bayar. In ta karɓi shi kenan, in ba ta karɓi ba wani yayi, in ba ta haka take Sayyidina Abubakar ya tashi ya ba da shawara. Amma sai aka ji Sayyidina Rasulullahi duk da ya ji shawara sai ya ce a shiru ilai, an kuma ma a bani shawara. Sannan Umar ya ji cewa to yanzu da shi ake kenan, tunda ba Sayyidina Abubakar to shine, to bari ya tashi. Ya tashi ya ba da shawara. Haka kuma jan Annabi ya ce a bani shawara. Miqdad ya miƙe ya bayar, shi ma ya ji ko wani dai ake so ba su ba, ya ba da tasa shawara. Yana bayarwa ya ji Annabi ya kuma ce shawara. Daga nan mutanen Madina suka ce to ashe da mu ake.
Ya salam.
To amma su ma ba kowa ne ya tashi ba, shugaban su Ansarawan shi ya tashi ya ba da shawara. Kuma wannan shine tsari na wato girmama na gaba.
In ka dawo malamanmu na baya, na akwai kisa ta Imam Malik da ya kai lokacin ziyara wajen malaminsa. Jin kawai ya zo wajen malaminsa, kawai mutane suka ringa barkowa, ai ga Imam Malik, ai ga Imam. Aka zo aka taru, kowa kuma sai zo da tambaya a gaban shi, gaban ma sai ce la'adari, la'adari. Ba wani abu ne, yana ganin ai zai zama cin fuska ga malaminsa, ya zo ziyara, kun san da wannan malamin, ba ku zo kunna yin fatawar ba, sai ni na zo sai ku rugo kuma a gabansa in yi fatawa. Kaga ba shari'a ce da a'a, sanin girmama na gaba ne. Ashe addinin mu dama haka yake, kuma ashe al'adunmu na da haka suke, kuma wannan ya sa al'ummar take da tsari.
Kwarai.
Yawa, mutum ya san wanda ya isa ya gaya masa ya ji, ya hana shi ya hannu, ya ce ya yi ya yi, ya ce a dakata a dakata, da daɗi ko ba daɗi.
Kwarai da gaske.
Ka ce tun da wane ya ce an gama, tun da wane ya magana an shiga wani, ai ni ba zan shiga wani. Haka suka taso saboda tsabar biyayya ta sahabatu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da yake tambayar su cewa yau wace rana ce, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam.
Ya salam.
Ai sanin biyayya ce, sanin girman na gaba ne. Annabi ya tambaye su, kowa ya san ranar, yau wace rana ce, ta Allahu wa rasuluhu a'lam. Bi ma'ana tun da ya tambayar, a jira a bi a ga me yake so ya faɗa.
Kwarai da gaske.
Yawwa, ko akwai wani babban sako, kaga ba katsalandan, ba shiga shara ba shanu.
Kwarai da gaske.
Ba komai na tafiya a tsari. To da fa haka muke, to me yasa yanzu muka lalace? Shine babbar gubar da muke ciki yanzu. Da a unguwa, a layi, akwai wanda in yi tsawa a layin kowa sai ya bi. Ni na san lokacin a layi akwai dattijan layi.
Akwai.
Bayan gida to akwai na layi ma gaba ɗaya, wanda in abu fi ƙarfin na gida, hatta shi mai gidan, to shi wannan dattijan layi zai iya kiran duk wani mai gida a nan layin.
Ya salam.
Ya gaya masa, kuma ya tsawatar masa, ko ya gaya mishi gaskiya, ko kuma ya hana shi wani abu, ko ya ce ya yi kaza. Kaga da akwai a layi. Sannan akwai a unguwa, akwai dattijan unguwa, daga cikin malaman unguwar, daga cikin waɗanda suke nasaba da 'yan sarauta ta unguwanni da shauransu, daga cikin manyan attajiran unguwa, daga cikin manyan masu kima da mutunci na unguwa, wanda duk abin da suka yayyafa masa ruwa a unguwa ta yayyafa, kuma duk abin da suka ce a unguwar shi ake yi, kuma duk abin da suka ce ya sun fidda shi, in mutum suka ce ka bar unguwar nan, to ya bata, dole ya fita ya bari.
Kwarai da
Saboda me? Saboda tsari na sanin girman na gaba. A nan ma ba a ta yaro, akwai yaro ma inda shi bai ya san ma bai isa ma ya je a yi da shi ba, sai dai ya jira wani saƙo aka bayar domin ya aiwatar. Malam Usman, wannan fa duk abin sun faru a cikin al'umma a 'yan shekaru kaɗan.
Kaɗan ne.
'Yan kaɗan. Amma yau me muka waye gari?
Wala abin ya canza akar makalla, kamar an yi sababbin mutane ne da sabon komi aka zo aka aje a nan.
Ai abin da kawai mu juyin zamani da ya zo sai muka yi sakaci.
Subhanallah.
Ba mu masa shiri ba, sai muka zubar da makamanmu. Zamanin kuma ya ce to ni kuma bari muku tarbiyya da abin da na zo da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma muka yadda, muka miƙa wuya, muka sallama. Da yawan mutane a wasu wuraren ba su sallama ba, duk da wannan maganar da ake na zuwan na'urorin zamani, amma suna kan tsari da nizami na tafiyar al'adunsu da garuruwansu, kuma ba su yadda wannan hargitsin zamanin ya shafe su ba. Amma mu yau fa an waye gari, an waye gari a yau ƙani baya iya cewa yayan, baya iya cewa na gaba da shi yaya. Yanzu a haka ake. In ya yi sa'a, in ya san sunan ka, ce maka malam wani, Malam Usman, kuma ƙani ne ba, to ya ɗan girmama kake da Malam Usman, to yana girmama kake da, amma ba zai iya fitar da kalmar yaya, zai na ganin baka kai ba kawai, ba za a ce ma yaya. Ila wani kawai sai dai nemi wani title ya ringa gaya ma. In ka ji haji ce maka Alhaji, in kuma kai ma'aikaci na ce darakta ko honorable da, amma dai kalmar yayan yana ganin wani nauyi ne.
In ya ce ma ya dawo karkashi ka suka gaya mai ya ji.
To aka Allah sarki.
Yau mun samu kanmu a nan. Allah ya kiyaye.
Allahumma amin. Abin yana da faɗi sosai wanda ni kaina na kosa in miƙo tambaya, ko in ce tambaya ce amma da babin shawara, me ke kawo haka kuma me mafita. Mu koma cikin gida misali. Akwai mai gida, sannan akwai amarya, sannan akwai uwar gida. Amarya ta wadatar da uwar gida. A wasu gidajen zaka ga uwar gida ita ke da ƙarancin shekaru fiye da amarya. Wani gidan kuma akasin haka. To aka maka kan mu zo kan 'ya'ya misali da iyayensu, mu fara tsayawa a wannan bigiran gidan da mutum ɗaya ne zuwa biyu, musamman a wannan zamanin. Zaka ga turnikin, na rasa me yasa yanzu wasu gidajen, musamman iyayenmu mata, su yi haƙuri, sun mai da hankali akan kishi kawai wasu, amma maganan girmama juna, da sanin zamantakewa, musamman ma girmama juna, saboda shimfiɗan da kai na cewa girmama na gaba, ko dai a shekara, ko dai a wani matsayi ko wani martaba da mutum ke da shi, ko rigangeniya misali, ba sa mai da hankali kila cewa a'a, ke na girme ki amma kin riga ni zuwa, ya abin yake, ya zan mu'amalance ki?
sanin zamantakewa,
Wanda kila tambayoyi ya kamata su riƙa fitowa daga iyayenmu mata. Akramakallahu, ina a bani shawara, uwar gida ta na girme ta, amma kuma kaza kaza kaza, ni ce amarya, ko kaza kaza kaza, ya zan mu'amalance ta misali, ya haƙƙina, ya kaza. To akramakallahu, shi yasa nake son mu fara da nan.
To Malam Usman, ai idan ko kamar al'adar mu ce, ai kana ganin aka sa wa yaro sunan mai gida, kuwa baba yake ce masa.
Na'am. Tabbas.
Ko a ce baban gida. Al'ada, tsarin al'ada, tunda ta riga ki zuwa kuma zaman aure ne, idan kika zo, idan kina son ki kima fiye da kima da yadda ya kamata, ki ce mata yayan nan.
Akramakallah, yan uwanta na kusa marasa tunani ko ƙawaye za su ce akan me za ta rena ta ne ai?
A'a, ai a tsari na da, ko ma wace ce in aka zo sai an kawo ta amana wajen uwar gida.
To akramakallah, an yi a wannan zamanin an gwada yin haka. Na san masu bibiyan mu da kallon mu, akwai wani dan gajeren bidiyo da ya ta yawo a kwanaki wanda uwar gida ta tashi ta yi ta kutufan amarya a gaban danginta. Wasu suka ce waye sata?
To ita wannan in uwar gida ce ta yi wannan, kin fahimta? To ai daman mutum yana iya zubar da damar shi.
Subhanallah.
Kana iya zubar da damar ka ai. Ke da aka yi miki amarya, aka zo aka ce to ga ta nan amana, kanwanki ce, ai zaman mutunci. Za ta iya yin kuskure, za ki iya kuskure.
Ko da ta auri mijinta ko kawarta ce ko wannan daban.
Dai an shige ai tun da aka magana aure ta zo.
Ko musamman addini ne, an riga an
In kika tashi kika taba amaryar mutum, ai ba ita kika ciwo mutunci ba, shi kika ciwo mutunci. Kin nuna bai isa da ke ba. Kin nuna shi ma za ki iya cin mutuncinsa. Kin iya za ki iya jina, za ki iya tozarta shi. Duk abin da kika yi shi kika fara ba ita ba. So amma da tarbiyya za ta yi aiki, yadda aka zo miki da ita aka ce ga amana, dama yadda suke faɗi a harshen su, Allah ya ba mu ikon riƙe amana.
Kwarai da gaske.
Yawwa, to ke yaye ki ce, ke kuma ki riƙe ta kanwa, haka ake faɗi.
Ya salam.
In aka yi wannan, ta ce a ba komai, ai Allah ya duk abin da Allah ya matan mutum kabarinsa. Allah ya yi daman za ta aure shi da shauransu to da shauran shi kenan. Yadda ake shi fa mutunci sayansa ake.
Ya salam.
Bi ma'ana kai za ka yi abin da za a mutunta ka, kai za ka yi abin da za a darajanta ka, kai za ka yi abin da za a kimanta ka. Misali, akwai wanda shi lokacin da ya amaryar, da yake uwar gidan tana da wayewa.
Na'am.
Wayewarta ta kai ta gani kuma ta san ɗan adam dama yana da wannan zamuɗan na yayi sabon abu kamar amarya.
Kwarai da gaske.
Tana zuwa ranar da ya zo ta ce ina taya kamar na yarinyar tana da hankali da shi, ta yi maganganu irin na mutunci.
Na'am.
Ko ma bai ta dai girmama shi, ta ce ba zuwa ta harare shi ba, ta yi tsaki, ta daka masa tsawa,
ko ta kuka, ita soyayya soyayya an mata kaza.
Yawwa, an ci mutuncinta, an tozarta, duk ba ta yi haka. Ta faɗi kalamai mai sannan ta ce sannan kuma na baka dama.
Na'am.
Kwana 7 ɗin nan da ake yi, ni na baka extension.
Ya salam.
Ka je ka yi kwanakin ka, ya nawa kake so, kwana wata nawa kake so in baka da amaryarka. Yawwa, don ku samu Ku zauna ku fahimci juna, ku saba da juna.
Kwarai da gaske.
Mun riga mun saba, mun san kowa, kowa ya san kowa. To ita a bata dama ita ma. Yanzu wannan da ta yi, ka san mutunci na wata saya, ta sai mutunci wajen mijin, ta sai mutunci wajen amaryar.
Kwarai da gaske.
Amaryar za ta ce, to wannan ba ni da abin da zan saka mata sai dai in girmama ta.
Kwarai da gaske, da taka tsantsan wurin sauke haƙƙin ta, ƙwarai.
Wallahi kuma akwai scenario din shi wannan shi yake gaya mini da kanshi, yake ba matar kai da aka auren ita take ban labari da kanta. Ta ce saboda wayewar da Allah ya mata, mijinta da ita yake shawara hatta ga neman aure.
Ya salam. Ya Allah.
To da aka yi gaya mata, to ina neman aure ba, abinda ta ce masa kawai, ya kamata mu je in ganta, in raka ka hira. Ka ji waye? Ya ce bismillah. Ta ce amma mun je karka ce ni matar ka ce, ka ce ni kanwar ka ce.
Ya salam.
Kuma aka je da ita aka nemi auren. In za a hirar da ita ake zuwa a matsayin kanwar shi, a je a yi a dawo, abin da ya shafi hidimar biki da komai ita ta jagoranta aka yi komai. Sai da ranar da aka kawo amaryar sai ta ga bata ga waccan ɗin ba. Dangin duk danginta sun santa. Sai aka ce wai ina wancan ne? Suka ce wance kanwar mijin. Aka ce wace ce kanwarsa? Ce ana faɗa ai matarsa ce.
Ya salam.
Suka ce a'a, ba matarsa ba, wance kanwarsa ai da ita ake zuwa. Zance ce ai matarsa ce. Aka ce bari a kira wata, ita ce. Ana kirawo ta sai aka ga ita ce.
Gani ya kori ji kenan.
To daga ranar kawai gaba ɗaya suka ce ke wannan mun sallama miki.
Shikenan.
Shi ne.
Allahu akbar.
Eh, ga ta nan kan ki ce kawai, duk abin da ya kamata ki gaya mata a zauna lafiya. Kuma daga ranar ita ma ta ɗauke ta uwa ta yi da ita, kusan uwa, duk abin da za ta yi da shawararta. Hatta kai ga in ta ce a bari za ta bari, in ta ce a yi za a yi. To kaga me yake kawo wannan? Ai duk inda ka ji wannan hargagi, ƙarancin wayewa ne. Mun ce wayewa ba duniyanci ba. Sanin me ya kamata da me ya kamata a yi. To idan aka, kamar yadda ka tambaye ka ta zo, uwar gida tana da ƙarancin shekaru, ila amarya ta dan girme ta, tun da dai ita kika zo ta gama kafuwa a gidan, to dole ki bata wannan girma na uwar gida, na uwar gida. Yawwa. Ki bata, in ma za ki iya ki cika kamala, ki ce mata yaya ɗin nan. Idan kina ce mata yaya, in ta san ki kin girme ta, to ke ma ba za ta faɗi sunanki ba, sai dai a yi yaya da yaya.
Yayi biyu ke.
Kina yaya, tana yaya. Ki ga saboda ta san cewa kin girmama ta duk da shekaru, ita kuma bari ta girma ta saboda ita kika, ita kuma ta saboda shekarunki.
Kwarai da gaske.
Kuma haka rayuwa take. In ka girmama sai a girmama ka, in ka mutunta sai a mutunta ka. To wannan matsala ana samun ta mana kamar yadda ka faɗi, kuma hakan ya kamata a warware ta.
To akan kala a daidai gaban nan.
Na'am.
Kaga abin yakan koma baya ne, iyayenmu da kakanninmu misali.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan an samu ci gaba da wayewa, gurɓatan ma tunani na masu ƙarancin shekaru misali irin namu da ƙasa da mu misali, da wanda ba su kai baya baya can ba misali. Za ka ga na rasa me yasa tuntuni na so in yi wannan tambayan kafin wannan ma. Na cewa me yasa to tarbiyya na girmama na gaba aka fi ganin shi a fili, a zahiri, a aikace a ƙauyuka da karkara, da zaran an zo birni sai abin ya canza? Shin wani irin wayewa ne wannan ko ci gaban mai haƙar rijiya da za a ce a can mutum yana zuwa ƙauyensu zai fara ganin wannan silsilan abin da ka ambata a farko, amma da zarar wanda za ka ga a nan ne ma za ga wani bai san kawu ba, bai san inna ba, bai san kaza, bai san kaza, bai san kaza ba, kila wani sai an ta mishi gyara.
Haka. To abin da yake kawo wannan, Malam Usmanu, magana ce ta shi binni bariki ne.
Subhanallah.
Ba duk inda aka ce ma wannan binni ne, bariki ne. Bi ma'ana an samu cakuduwa da gwamuwar mutane daban-daban, masu tunani daban-daban, masu tarbiyya daban-daban, kuma dandali ne na manyan fitsararru na wannan yankin, duk binni suke tahowa. Haka wajen yana zama yana da hatsari ta fuskacin tarbiyya. Bi ma'ana gida yawanci gida baya iya ba da tarbiyyar da za ta ɗore a waje. In ka gama ba da tarbiyyar ka a gida, to environment shi ma yana ba da tarbiyya.
Haka idan yaro ya gama shanta, in ya fito waje ya ga wani abu, sai ya ɗauka da wancan na gidansu da wannan ma duk ɗaya ne.
Subhanallah.
Eh, duk ɗaya ne. Misali, ka ɗau unguwanninmu na bayan gari, na bayan na nan da suke kewaye da birni, za ka ga a nan ne ƙabilu suka fi zama. Tabarrujul jahiliyatul ula ko tabarruji na waɗanda ba su da musulunci ba addini, a nan ake ganin shi tsirara. To wani ya taɓa kawo ziyara irin yankunan mu ɗin nan daga cikin Badala, da ya zo kawai abin da ya gani ya ce ai shi ba zai iya zama a nan ba. Ya ɗan gigice saboda can ciki babu da yawa, nan ya zo inda abin yake tsirara.
Subhanallah.
Hankalinsa ya tashi. Su kuma mazauna wurin abin da suke mamakinsa suke, me na tashin hankali ana wannan? Ai ya zama ruwan gire, ya zama ya bi jiki. Wata ke mana bayani, unguwarsu ce wata irin arnan nan suka shiga masu ɗan siket. Unguwarsu baya ɗaya ce ta shiga, yara suka bi ta suna kallo kamar yadda za su ke bin kare ko jaki suna kallo saboda sa gani. Har da tijan gari suka ringa hankalinsu ya tashi, ya aka yi wannan ta shigo lungunansu? Yaran su ƙanana ba san da irin wannan tabarruji ba, yanzu suna ganin shi. To binni sai ya zamana wannan mahaɗaci, kuma an riga an yi mana illa da cewar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, kuma kowa a bashi abin da ya ga dama. Kowa a bashi abin da ya ga dama, ɗan Najeriya ne shi. Saboda a ƙa'idar dokokin ƙasa wanda suke kula da mu, da za ta yawo daga ita sai kamfai, idan ka taɓa ta ka ci mutuncinta.
Subhanallah.
Tana da haƙƙi ta yi duk abin da ta yi.
Ta zaɓi addinin ta, ballantana shiga wane ne wane ne.
shiga da komai Tana da dama. Su kuma aka yadda da hakan. Dan da an dage an cije, sai a ce to yankunan da ba su yadda da al'adu iri kaza bai kamata Da me yasa aka yi sabon gari?
Kwarai da gaske.
Ai magana ce ta duk wanda ya zo da al'adunsa da suka saba na musulunci, to ba zai zauna a cikin musulmi ba, ya tafi can bayan gari ya zauna. Wanda su yaran da wanda duk yake tashi a cikin gari ba zai san me ake a can ba sai in ya je, kuma bai da lokacin zuwa sai in ya girma. In ya girma kuma sai lalatacce shine zai iya kotsawa ya je can. In ya je, abin da ya gano da shi bai isa ya kawo shi ya ce zai zo ya lalata yaran, sai dai shi kaɗai ya lalace. Kaga da ana da tsari na kariya da shauransu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To shi yasa kaga binni
Wanda ban tare numfashin ka ba, akar makalla, ko ni ina gab da gama sakandire, tabbas akwai majalisa, ban san ta nawa ba ne a wannan lokacin, ƙwarai da gaske, wanda yana ɗaya daga cikin kai a kwana bai wuce shekara 5 baya ba, bai kai 10 ba gaskiya, wanda dan majalisar nan ya tashi, dan kudancin Najeriya ne, akan me yasa a arewacin Najeriya ake samun sabon gari, wanda shi in duk sabon garin da ya je bincika ya ga mutanensu ne da suke tasowa, wannan ai raba kai ne, wannan ba shi ke nuna kaza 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 kaza. Ni dai na kasa kunne in ji cikin ɗan majalisa wane ne zai tashi ya wayar da kan shi ya ce mishi, a kai bawan Allah, gashi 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 tsarin.
a samu wanda zai
Amma a'a, ana faɗin ababen da ke ƙara hargitsa Najeriya da kaza, ya ce wannan yana ciki.
Kuma aka ƙyale shi. Ba wani bayani. To tun da kaga da ai da duk wanda ya rayu a cikin yankin birni bai ma san giya ba, saboda ba a santa ba, tana sabon gari. Baka isa ganin ta ma, ko da kai zuciyarka shi dan yana raya maka ma, ai wajen saɓon ma baka san shi ba, kuma ba za ka gan shi ba. Wannan ya taimaka a wancan lokacin ake da tarbiyya. Yanzu kuma aka fasa ko ina, ya zama na wannan demarcation din an janye shi, komai na iya shiga ko ina. To shi yasa birni take da wannan gurbatar.
To Allah ya saka da alheri.
Kuma ƙauye za ka ga suna nan akan nizami.
A ƙwarai da Wallahi, masha Allah, ƙwarai da gaske.
Gwargwado.
To Allahumma amin. To akramakallah, a gurguje, kafin mu bar iyayenmu misali masu zama su uku ko huɗu cikin gida, mu dawo kan 'ya'ya a gurguje. So da dama kuma za ka ga misali abin yakan tashi ne. Miji yana da yayyi da kannai, to amma kuma an auro, misali mu ɗauki ƙannen miji, an auro wacce ko waɗanda iyaye ne, alhamdulillah, mata, to amma ba su kai shekarun wannan ƙannen mijin ba. Musamman a zamanin nan, sai ka ga wata tana jira ƙanin mijinta ya ce mata anti, Ko ya girmama ta, ko idan zai wani abu, me yasa baka kira ni ba, ko me yasa kaza, me yasa kaza, ai yayanka nake aure. To kaga a nan ma akwai rashin girmama na gaba. Ban san wani shawara zaka bayar ba irin wannan zamantakewa.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma
Ka zo da cikumur ɗaki. Ita ga ta amarya, ita ga ta matar yaya.
Matan yaya.
Kuma su ƙarfin yaya sun girme ta.
Kwarai da gaske. Za ka ga kila yayan ma kila tserayen yayi uku huɗu, amma fa ita bata girma wannan kanin ba fa.
Gaskiya ne. To shi sa za ka ga shi asalin Bahaushe sai wani tsari. Amma tsarin da ya daga baya Musulunci ya kalubalanci wani abu a ciki shine sai tsari na wasa. Wasan kanin ai hikimar matar yaya na ce. Kila na girme ta. Eh? Amma yanzu a yayana take aure, saboda haka ita yaya ta ce ita ma. Ka gane? Amma kuma ba zan iya bata wannan yayan ba. To sai aka bar barkwanci ya bata. Dama in ka zo cewa za ta yi kanina. Girman ga. Kai ma kanina ne. To shi kuma saboda tunda an sa abin a babin wasa, to ba zai fushi ba. In ya ga dama ya ce yayata, in ya ga dama ya ce a ni fa nawa kike ne?
Kwarai da gaske.
Ke nawa kike? Kanina na uku ma ya girme ki, sannan dan ki aure yayana kawai.
Kwarai da gaske.
To sai aka bar shi a yayi a fagen wasa ya cike gurbin. Tunda duk inda ka ga wasa akwai dalili. Yanzu ka kana suna wasa da Daurawa ko Zamfarawa ko Zazzagawa, a yi magana ce ta yaƙi. Da suka yi yaƙi da junansu, aka yi nasara tsakaninsu ko ma me, to ƙarshe sai suka zama abokan wasa, kamar mai nama da mai kifi. To don kar a bar adawa.
Kwarai da gaske.
Yawa, don adawa, tun da ciniki iri ɗaya muke kuma, to kar a bar adawa ta tafi, sai a sa wasa. Kamar maharba da malamai, sai a sa wasa. Kamar ka, to irin wannan, to shi ma sai aka sa. To abin da nisa yawa yi, shi sa shari'a ta malamai suka ringa sukan abin. Shine bi ma'ana kawai dan tunda da wasa da barkwanci, ko mai gidan baya nan ma sai ya shiga gidan. Da je wani ma har kokawa. Wani ma ya ce shi gadon nan fa na yayansa ne. Saboda haka shi ma yana da ikon ya kwanta a wannan gadon.
Subhanallah.
To ire-iren waɗannan su ne suka yi yawa. Kuma gashi ba wannan ɗin ba muharramin mutum ba ce. Yayin zai iya rasuwa kai ma ka aure ta. To amma kuma wasan yana shige kima, shi yasa shari'a ta jawo abin layi. Amma in ka duba al'adar da wasa aka jefa a duk irin gurbin wannan aka samu, sai barkwanci ya shiga. Dan dai shi in an ce masa ƙani kada ya fushi.
Kwarai da gaske, na an samu daidaito tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Yawwa, ma ta wasa. Ta hanyar wasa. Shi kuma zai iya ce mata ita bata ma isa ba ta zama yayarsa. Shi ta ma ba za ta yi fushi ba. To sai aka toshe kafar ta hanyar wannan. Amma za ka ga inda kuma suke tafiya a tsarin na wannan din, tun da dai ya aure ta to ta zama yayar. Tunda matar yayana ce. To balu ɗin yayana zan bata. Ai kamar mutum ne, ai yana mahaifin mutum yana iya auro mace kuma kanwar ɗan a shekaru ɗansa ma ya girme ta. To yaya sunanta yi? Tunda ta riga ta auri mahaifi ta zama baba.
Kwarai da gaske.
Kaga duk da wannan shekarun ba za a kalla ba, dole ya bata wannan girman na sunanta matar mahaifinsa. Ya kimanta ta, in ya zo gaisuwa shi zai gaishe ta, ba zai jira ta gaishe shi ba duk da ya girme ta. Amma tunda ta shiga inuwar mahaifin, darajar mahaifin za ta ci. To haka ita ma wannan tunda ta shiga inuwar yayan, to darajar yayan za ta ci. Allah ya samu dace.
To Allahumma amin amin. Sai babban gaba.
Na'am.
Babbar gaban da ya kamata mu kalla.
Na'am.
Duk da dai al'adance da kuma a addinance, sannan da al'adance da zamantakewa, babin da za a ce ya'ya ba sa ganin darajar iyayensu misali, da nauyi a faɗa misali. Sai dai kawai saboda yanayin canjin ababe ya kai ga hakan. Amma a farkon fari, me ke sa iyaye su sa ya sa a idan ɗansu yaro ko ya'ya komin yawansu misali su ga daraja da kiman iyayensu, kuma me ke kawo akasin haka?
To abin da yake kawo 'ya'ya su daina ganin darajar iyayensu suna da ɗan dama.
Na'am.
Amma muhimmi daga ciki shine yaro yana so ya taso ya ga ubansa model ne, wato ubansa madubinsa ne. Amma matuƙar uban zai je abin da haɗin zai ji kunya cewa babana ne yake kaza, to in ba mai ƙarfin tarbiyya ba da kuma ƙarfin hankali da wayewa, to ba zai ga daraja wannan uban ba, domin yana jawo musu abin kunya, yana jawo musu abin faɗi, yana yin abin da ake kallon su a yi dariya ko a nuna su. Wannan sai ya taɓa ɗan. In yana da zafi sai ya kasa biyayya kamar yadda ta kamata. Wannan yana daga ciki. Daga ciki akwai shi ɗa idan ya taso yana son ya ga tarihin irin gudunmuwa da ubansa ya bayar a rayuwarsa.
Ya salam.
Tun daga haihuwarsa, wani suna ya sa mishi. Idan ya sa masa suna na wulaƙanci, in ya girma wannan sai ya taɓa shi, sai ya rage wa uban daraja a kimar da zai gani. Sannan da ya taso za a ba shi labari lokacin da aka haife ka an yi maka aƙiƙa, an yi sa maka suna, an yi duk abubuwa na mutunci. Amma da uwar za ta ba da ko wani kai da aka haife ka ma babanka yana da yadda zai yi kima wannan.
Subhanallah.
Wannan hoton yana iya taɓa shi. Sannan daga ciki akwai sakin masakan masa uwa. Shi yaro idan ya taso gida ya ga ba babarsa, baya iya tunanin laifin babarsa.
Kwarai da gaske.
Kawai abin da zai gani kawai an ci mutuncin babarsa, an sai musamman ma a ce da aka sake ta ta koma waje ba ta da makoma, rayuwa ta rikice, ta shiga wani hali na tozarci. To yana zai ga kawai laifin baban shi ne da ya wulaƙanta masa uwa ya sake ta.
Subhanallah.
Ba zai iya wani lokacin ko ba sa iya adalci yaya, saboda kawai raunin uwarsu za su kalla, ba za su kalli laifinta ba ko dalili. Shi sa masu wadata da hankali, na san mutumin da ya saki matar sai ya mata gida, ya gina gida, ya ce ki zauna a nan, da abincinki da shanki da komai ni ne.
Ya salam.
Amma dai na sake ki. Saboda me? Ya kare ta wulaƙanta, ga suna da 'ya'ya tsakani, 'ya'yan suka taso su ga cewa uwarsu bata wulaƙanta ba duk da an sake ta.
Kwarai da gaske.
Wannan yana sa, amma wanda ya saki ya rusa gida, ko yaron ko yana hankali aka yi ko ba shi da hankali, in ya taso wannan abin yana taɓa shi. Sannan banda wannan, wanda kuma a'a ana gidan ana tare, amma haka siddan ya ga ana dokan masa uwa duka ko ana yi mata ashariya a gabansa, to ba zai ga darajar baban ba.
Ya salam.
Ba zai tunanin ita take laifi ko ba ta da gaskiya ba. A'a, don me isa kawai za a dake ta, don me isa za a zage ta, don me isa za a ci mata mutunci? Wannan abin sai ya tsaya masa, kuma sai ya kalli uban da wannan. Malam Usmanu, daga cin abin da dai yake haifarwa da irin wannan, akwai kuma raina uba, akwai zazzafan talauci.
Subhanallah.
In ba Allah ya sa Allah ya maka 'ya'ya masu albarka ba, kuma kai ma ka iya tarbiyya, to talaka yakan sami tirjiya daga 'ya'yansa.
Subhanallah.
Abinda su suke gani kamar yaya aka shi bai kuɗi ba, ya aka bai iya tanada abin da zai kula da su ba, ya aka baya samu, ba za su wasu ba sa iya kawo Allah, ce Allah kila ya jarabce shi da talauci haka Allah, amma za su ga cewa kawai ya gaza. Kila yaro ya tashi a gidansu, abincin safe ma babarsa ta ce sai dai ka fita waje ka je ka yi buga buga, in ka samu ka ci, gidan nan ba komai. Da rana ya juyo ya ga shiru, da daddare ya zo an ɗiga masa wanda ba zai ishe shi ba. To sai ya ga cewa to tun da ba za a iya ci da shi ba, to ba a da sulɗa a kansa kuma. Wato ba zai ga girman inda za a kasa ba shi abinci ba, sai dai in ya yi tarbiyya da komai shi uban, uwar kuma ta taya, Dan inda ake sa matsalar, akwai iyaye marasa tarbiyya da su suke cuna 'ya'ya su ci mutuncin babansu.
Ba ganin girman shi, ba ganin daraja.
Yawwa, kuma tana sani in makira ce, sai bakan makira, sai ta shirya maganganu da za ta gaya wa 'ya'yan.
Subhanallah.
Ai da kuka taso ma kaza, ai kaza yi min kaza, kuma gashi nan bai mai da ku kaza ba, da ku komai ba, ba zai iya neman muku ma abin da za ku ci ba. Wannan irin rayuwa, tozarcin da za ta yi, sai wannan sai taɓa zuciyar 'ya'yan, sai kaga sun ɗauka, sai su ringa uban kallon hadirin kaji. Shi yasa in talauci ya talauci a gidan mutum, zaka ga bashi da ta cewa, bai isa ya sa a yi ba, bai isa ya hana ba 'ya'yansa da mata, saboda baya iya sauke musu nauyin da yake kan shi. Shi sa wani shi yana da karaya ma, daga nan shi ma sai hands down, kawai ku yi abin da kuka ga dama.
Rayuwa ce.
Yawanci, yawwa, yawanci duk yaran da kake gani, matan nan na fina-finai da shauransu, ai irin wannan victim ne na irin waɗannan situations ɗin. Sun samu wannan matsalar, saboda haka uba ne ya kamata ya faɗa a ji, to ba shi da fawa. Uwa ta ce ki je ko ma me zaki ki nemo mana, mu dai mu fita daga wannan talaucin. Shi na yarinya sai ta shigo.
Wallahi wanda kwana-kwanan nan akwai wani ƙaramin bidiyo shi kan shi, wata ce daga haka nan, za mu yi haƙuri mu faɗa tunda mu ne, daga Jigawa ta tafi Kaduna, ta shiga wani irin yanayi, tana faɗin ababe marasa kyau, ta zama mazinaciya, kuma tana faɗin iya abin da za ta iya yi, wa iyazu billah. Me ye dalilin ki? Ka ji wani irin dalili da ban san a wani addini ta gan shi ba misali, da har zai ba ta daman ta mai da kanta haka. Mahaifinta ya gaza, bai tsayi da komi nasu ba, kuma ka ji ta yi ta yi ya koyi sana'a yaƙi. To na rasa wani sana'a ya hayi aure mahaifiyanta misali, har ita ta zo take wannan abin, take faɗi ma al'umman duniya ita ga dalilin shiganta wannan ne.
Inda za ka bibiya wannan tunanin ba nata ba ne.
Subhanallah.
Ai shi yasa ake son ka zaɓi uwa. Idan kana da mace uwa, in kana da mace wacce ta kai mace, duk zafin talauci sai ta 'ya'yanka za ta.
Ya salam.
Ku yi haƙuri, Allah zai kama fita. Muna yi masa addu'a, ba yin sa ba ne, shi ma yana bakin ƙoƙarinsa. Abu ne da in ba Allah bai kaddara maka ba, ba za ka samu ba. Kullum fita yake, ba kwa ganin yadda yake shan wahala, dan albashin nasa nawa ne? Haka take rarrashin 'ya'ya ta ba saiti, to ba za su kauce da ganin darajar babansu. Amma ya fita, wannan baban naku kullum shine babu. Sai ka ce shi babu ta ɗaure wa gindi. Ko ina ana abin kirki, amma gidanku ba.
Subhanallah.
Ta ringa famfa su. To daga nan ne sai a baza masu. Duk yawancin su victim ne. Shi sa kaga in suka fito duniya, ba shaƙiyancin da ba za su yi ba su samu duniya, ba fitsarar da ba za su yi ba, ba batsar da ba za ka ji daga bakin su ba. Ba damar zancen kunya sun ajiye ta, saboda su kamar sun fito yaƙin ina na bari mu hannun riga da talauci ko ta kaka. Saboda haka ba abin da ba sa yi domin su samu kuɗi. Sannan kuma kuɗin wasu su mamai da shi gidan, a je a gina gidan da shi, kuma a ce ai ta yi albarka, ai ta yi wannan, ai Allah ya haɗa ta da mutanen arziki, ta samu arziki. Kuma amma mutum a conscience ɗinsa, a zuciyarsa ya sani shi ai layin da ta bi ba layin Allah da Annabi ba ne.
Subhanallah.
Ai ba aure ta yi ba, miji ya tattala mata wannan arziki. Tana yar duniyar ta, tana titi, a ce tana zuwa da wannan abin, ina take samu? Ita mai tafi ko tun kan ta zo, in sana'a ce ta fim da shawa, tun kan ta zo ana yi, su me yasa ba samu ba sai ita za ta samu? Ai shi ne komi, ai dai abu alamomi suna iya tabbatar da abubuwa. To wannan shine daga cikin dalili, uwa tana iya sawa uba ya ƙi daraja ta hanyar tozarta shi da wulaƙanta shi da yin kissa irin tata ta mace, kaidi na mata, ta rusa shi a gaban 'ya'yansa. To sai ya tashi a rusa shi.
Subhanallah.
Yawwa, wannan duk yana faruwa.
To akar maka mu juya abin.
Na'am.
Ba kasafai namiji yakan iya yin haka bai nuna ma, ba wai ina yaban iyayenmu maza ba ne, wai a ce namiji ya tashi ya nuna ma 'ya'yan shi rashin darajar uwarsu, ko ita ce kaza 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 misali. To amma in ka fahimci wannan gaban, Bari in dira inda nake son in dira. Iyayen nan namu mata, kusan duk ababen da ka faɗa yana komawa ne zuwa ga namiji, namiji yake shafa har zuwa wanda Allah ya kaddara musu talauci, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Za ka ga iyayen a wani bigiran, iyaye mata suna kuka da cewa 'ya'yansu ba sa ganin darajansu. To nakan yi mamaki, uwa ita ce kusa da ɗanta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta, ya ambace ta, ya ƙara, kuma tana da iko da za ta iya yin ababe da yawa tun ɗanta na ƙarami har ya girma ma misali. To ita kuma me ke taruwa ya katutu ya zama 'ya'yanta idan namiji an kalli can, ita me ke jawo mata haka ita?
Ita abin da yake jawo mata, kare ne in ka koya masa cizo, to sai ya juya cije.
Subhanallah.
In baki ba 'ya'yanki tarbiyya ba, to a kan Gwada
to ka'idan kenan. La ilaha illallah, subhanallah.
In kika koya musu cin mutuncin wani, sai sun ji mutuncin ki. Dan saka gama cin mutuncin wanda kika sa su kamar babansu, To ke ma za ta haɗo ki da su.
Ya salam.
Irin cin mutuncin da suka yi baban, ke ma yi miki za su.
Subhanallah.
Sannan da wani abu na kusanci, alƙurba hijabun, inda sun fi kusa da ki. Sannan ke kuma sai kika bayyana musu miyagun hali har suka gane. Ai wasu 'ya'yan da ya shaf, mazan da matan, sukan iya gane wannan babar tamu, wannan babar tamu ba ta da kirki.
An san inda ake ajiye ta.
Akwai waɗanda suka ba da dariya, mace da miji ce. Kowanne shi yana cewa saboda halin babarsa bai da kyau. Ce wallahi sai na yi wa babana ki, sai na aura wa wata wata. Kuma da gaske suke.
Ya salam.
Ce wallahi sai na ƙara tuna, wallahi sai na ƙara babana aure. Ita kuma baba ta ce ba ta da kirki. Ta ce wallahi ni ma sai ne sanadin babana ya yi kishi, ya yi mata kishi, saboda a taka mata birki, abubuwan na ta sanyawa. To 'ya'ya suna da wayewa.
Subhanallah.
In uwa ce kika yi shirme, kika yi wannan, to mutuncin ki sai su zube a wajen su.
Ya salam.
Ko da za su rufa wani, amma ke da su sun san halinki. Za su ce wance ba ta da kirki, wance ita ce matsala. Akwai family ɗin da suka haɗu, wani abokinmu, Allah ya ji kansa, da ya rasu kwanan nan, ya je sulhu cikin family ɗin. 'Ya'yan mai gidan suke cewa a gaban iyayen na suke ce mashi, "Malam, wannan iyayen namu su ne za su kashe ubanmu."
Inna lillahi.
Bakin cikinsu ne zai kashe shi. Ba sa yi masa adalci.
Subhanallah.
Saboda mutum ne Allah ya masa ƙarfin wadata, ba abin da bai musu ba na rufin asiri da arziki da wadata. Duk abin da ake na arziki ya yi musu, amma ka san sai su ƙirƙiri rigima ta gaira ba dalili.
Subhanallah.
Ƙirƙiri rigima ta gaira, kamar wannan rigimar tasu ta ƙarshe akan naman sallah.
Ya Allah.
Naman sallah na abin banza, naman sallah wanda kowace na iya yanka mata rago ya bata nata. Yayi ba ma da sallah ba kawai, yana iya yanka raguna da shanu kawai gidansa saboda ƙarfin wadata. Amma sai ga su suna faɗa akan nama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hankalinsa ya tashi. Naman da bai fi gaba ɗaya su bayar ba, sun da su sun saba da shi. Talaka ne yake zancen naman layya, su kullum ma a cikinsa suke. Ƙarfin wadatarsu ba ƙarama ba ce. To irin wannan ya je zai sulhu, suka ce waɗannan su za su sa babansu frustration, za su sa shi jininsa ya hau, saboda duk abin da ake na rufin asiri, su 'ya'yan ma su suna ganin daga cikin 'ya'yan, kowace da cikin 'ya'yanta ba wanda bai ba ya kai su karatu waje ba, dukkansu saboda wadata. Kowanne kuma ya kafa mata 'ya'yanta akan hanyar arziki, amma sai sun masa wannan shirma, ya zama da kansa ke faɗi. To kaga 'ya'ya, iyaye mata, musamman mata, suna iya zubar da mutuncinsu a gaban 'ya'yansu in suna yin abin da bai dace ba. Yawa, in suna abin da bai dace, suna iya zubarwa. Zubarwar da akwai wanda ma da kansu suka ce, kaga ba wani mahaifinsu ne, dan Allah ka saki wanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sake ta ka huta, ka sake ta ka huta, bala'in ta yawa ana samu. To in ka ga ana uwa tana cewa ba a sauraron ta, ana wulaƙanta ta, irin wannan ne. Ko kuma yaro a lokacin adolescent stage ɗinsa yana wannan haukan balaga.
Kwarai da gaske.
Ke kuma ki ce sai kin masa karfa karfa, to a lokacin tsageransa ne.
Za ki ga wasu 'yan tsageranci zai dinga, wanda in ba ki da wayewa sai ki ɗauka cewa rashin mutunci ne. A'a, a gaban ne haka kan nasa yake. Kina buƙatar ki jure ya shallake wannan domin ya dawo cikin kamala ta natsuwa da hankali. In baki wannan ba, a lokacin kika ce zaki zai ke masa, sai ku zama abokan adawa.
Subhanallah.
Shi za ka ga ya saki tsaki, ya daka tsawa, yana zare mata ido, har ma kuma ki sakaci ya zama yana tsorata ki. Wata takan yi sakacin da in 'ya'yan suka shigo gabanta ma faɗuwa saboda ta san bata yi abin da ya dace.
Sai tana tsoron ƙwarai wani zai iya bige ta ko wata ta bige ta haka nan.
Shine ana samun malam. To su mata, ɓangaren mata, in ka ga wannan matsalar ta nan suka same shi. Shi namiji, kamar yadda ka faɗa, Allah ya masa saboda hankali, ai ya fi mace hankali.
Subhanallah. Ƙwarai.
Yana da wuya ya tara 'ya'ya ya ci mutuncin uwarsu, ya nuna musu yadda za a ci mutuncin uwa.
Ƙwarai.
Yana da wahala, saboda me? Ya san cewar idan yi mata wani abu kansa yawa.
Ƙwarai da gaske.
Amma su mata saboda sakarci da rashin wayewa da daƙiƙanci, sai ta je ta caka kanta wuƙa. Ba wai a gidan ba ma, titi za ta fita ta je ta ce masa mutunci.
Wallahi.
Titi za ta fita ta ci masa mutunci.
Subhanallah.
Wallahi akwai matar saboda wayewa ta kama mijinta da ƙaton laifi wanda ya kamata a ce ta yi tara masa gayya. Amma wallahi ta ce duk abin da ya taɓa shi ya taɓa ni.
Ya salam.
Domin daga mun haihu. Ta ce duk abin da na in ya tozarta su, ko ya haƙura na haƙura, amma duniya ta sani. Za a ci gaba da kallonsa da abin kuma ko da gaskiya ne ko ƙarya ne.
Ya salam.
Wayayyu kenan. Daƙiƙan kuwa ƙarya da gaskiya ma titi suke fita su je su ci mutuncin mijin nasu, kuma suna zaune da shi, kuma uban 'ya'yansu. Allah ya kiyaye insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Ya akram kallahu, ina ga za mu dasa aya a daidai nan.
Kaga iya gida ma muke, ban fita ko ina ba, gidan ma ba mu gama ba.
Ai yanzu nan ma muka duro kan uwa, tunda ita ce jigon al'umma ga baki ɗaya, wanda kuma dama tarbiyyan kun fi mai da hankali da jawo hankali a nan.
To jigo gaskiya ne, gaskiya ne. Ba a ai nan ne aka gama.
To akram kallahu, an riga an daga mana hannu cewa lokaci yayi insha Allah.
To sai mu samu lokaci insha Allah.
Amma kallon mu da sauraron mu duka duka, shirin Ku Bani Shawaran wannan mako a nan zai da sa'aya. Ba don mun gama ba, musamman waɗanda suke bibiyan mu sun ji yadda muka faro da kuma inda muka tsaya. So biznillah tabaraka wa ta'ala, idan mun samu sarari da dama a mako mai zuwa ko wasu jerin makonni insha Allah, idan malam yana da sarari za mu sake dawowa cikin wannan shiri. Ba abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan shiri, sannan sai godiya da jinjina ta musamman ga shi babban malamin mu Sheikh Lawal Adam Giginyu. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri da gudunmuwan da ake bayarwa.
Insha Allah.
Fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu ikon ji da kunnen basira da kuma aiki da basira wurin tabbatar da dukkan ababen da ake son mu gyara, domin mu in muna da kyau mu kara da wanka, kuma mu gudu tare mu tsira tare duniya da lahira.
Insha Allah.
Fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu duka abin da aka ambata da kuma abin da aka nusashe mu, Allahumma amin. A madadin wanda suka taya mu kawo muku wannan shiri, kama da wanda yake kula mana da na'ura, injiniyan mu Rabiu Ibrahim Yusuf, sannan sai wanda yake ɗaukan hoto Mustapha Abdullahi Guru, sannan sai waɗanda suka yi sa ido da kuma waɗanda suka yi zirga-zirga gabaki ɗayansu, a madadin su ne da na gabatar Usman Muhammad Alhassan nake cewa sai wani mako idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kai.